In ka ce alhamdulillah, kana da lada 80. Harufa takwas, kana da lada 80. Babu shi a ko'ina sai cikin Alkur'ani. Sannan kuma daga ciki abin da Qur'ani yake gudu shi akwai wato ijazuhu wa tahaddi. Qur'ani ya zama gagara koyo, ya kawo ulum, ilimi daban-daban da sauran al'ummu ba samu ba. Yanzu har yanzu ana kan bincike matsala na haila da Allah maɗaukake ce mace idan ta mijinta ya sake ta ba za ta yi aure ba sai ta yi haila uku. Sai aka yi bincike aka gano ashe mace idan ta zauna da miji, in har suka rabu da mijin, ba za ta zama ta rabu da dukkan abin da ke alaka da wannan tsohon mijin ba sai ta yi al'ada uku. Wannan bincike ne kusa-kusan da aka zo aka gano wanda da ba a gane ba. Kaga wannan ulum ana iktishafinsa daga baya. Sannan kuma daga cikin abubuwan da Qur'ani ya zo da shi, wato kyawunsa wajen balaga, wajen fasaha, wajen usulub nashi, da irin tsayuwan ayoyi, da irin yanayin surori, sai kaga Qur'ani wato babu wanda zai ce bari ya gyara tafiyar Qur'ani ko ya ce ya gaji da karatun Alqur'ani. Ko sau nawa zaka karanta Qur'ani ba za ka gaji ba, ko sau nawa zaka saurari Qur'ani ba za ka gaji ba. Sai dai kuma kauracewa Qur'ani matsala ce. Wato kauracewa Alqur'ani yana faruwa ne ta hanyoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika kukansa ga Allah kamar yadda aya ta zo cikin Suratul Furqan. Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Annabi ya ce ya Ubangiji na Allah, jama'a na sun ɗauki Alqur'ani nan fa abin kauracewa, sun jiya wa Alqur'ani baya. Sai Allah ya ce hakan nan ne ya manzo, kai haƙuri, mun san yawa kowane annabi yana da makiya irin wannan mujrimai waɗanda suke neman mayar da abin da ya zo da shi. Ubangijinka Allah ya isa ya zamanto wato shine mai shiryarwa kuma shine mai ba da nasara. A nan kauracewa Qur'ani daga cikin nau'ukansa akwai kauracewa imani da Alqur'ani, gaskata Qur'ani cewa daga Allah yake. Wannan yana daga cikin nau'i na kauracewa, mutum ya kafirce ya ce bai yadda ba, ko ya ce bai yadda da wani ɓangare na Alqur'ani ba. Wannan yakan faru ne mutum wani lokacin a bai sani ba, ta yadda idan aka zo aka yi musu, aka yi wata mas'ala, sai wani malami ko wani ya ce da Allah to mu zo mana, mai a Qur'ani ya ce, mai hadisi ya ce, sai ga mutum ya ce a ni ba nan za a yi ba, a zo a yi tattauna dai a fahimci juna, a bar na Qur'anin ko a bar na sunna. To nan matsala take tasowa, saboda umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sannan daga cikin kauracewa Alquran akwai hajru sama'ihi wal isgha'i ilai, kin sauraron Alqur'ani. Ya zama muna da lokacin da za mu saurari Alqur'ani a bakin wani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi ibn Mas'ud, iqra alayya alquran. Annabi ya ce da shi karanta min Qur'an. Sai Ibn Mas'ud ya ce aqra alayka wa alayka unzil, ya Rasulullah, in karanta min Qur'ani kai aka saukarwa kuma? Annabi ya ce na'am, uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji Qur'ani daga bakin wani. Sai Ibn Mas'ud ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, kamar yadda muka sani ya karanta masa Suratul Nisa, ya zo kan wannan aya fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi hasbuka al'an, ya isa hakan nan. Da na waiga sai na ga Annabi idanuwansa suna zubar da hawaye. Sannan da kuma kauracewa Qur'ani wajen aiki da tsayawa a wajen halal ɗinsa da haraminsa. Idan muna so mu zamanto ma'abota Alqur'ani, to mu bi Qur'ani cikin umarninsa da haninsa. Sannan kuma daga kauracewa na rashin neman hukunci daga Alqur'ani, da kauracewa na rashin tadabburi na Alqur'ani, da kauracewa na rashin lokaci na karatun Alqur'ani. Zaka samu wani musulmi zai yi wata 2, wata 3, wata 5 bai buɗe Qur'ani ya karanta ba. Sai in Ramadana ya zo zai ce to bari ya karanta Qur'ani, ko kuma bari ya je majalisar tafsirin Qur'ani.